Ina dawowa daga Kano, mun tsaya a gidan mai a za mu yi sallah. Na ga wani, wasu ma na gani ba ma wani ba, wato a masallaci sun zo su ma sun tsaya za su yi sallah. Wato malam, na ga abin mamaki, wallahi azim, na ga abin al'ajabi da mamaki. Wannan ko da irin nima irin yadda 'yan social media suke ne a ɗau wannan sallah na ga suke yi, a ɗauka yanzu a ɗora. Kwanan nan kun ga aya ko wani bidiyo da ya yi trend da aka nuna wani dattijo yana sallah yanda ike dungura mala. To wallahi jiya haka na ga wasu, wallahi sun zo tukunna. Jahilci na farko, tafiyar su ɗaya fa, sun zo za su yi sallar, amma kowa ba mai bin wani, saboda ba wanda zai iya limanci a cikinsu. Don duk wanda aka yi sahu a bayansa ya gane binsa ake yanke sallar zai, ba wanda zai iya. Kasan dama da sallolin da ake bayyana karatu, dama a nan ne asiri yake tonuwa. To galibin mutane karatun sallar ma dama ba su shirya masa ba, da haka da ya ga za a bi shi zillewa zai. Su kowa shi yake yin tasa. Wallahi malam, idan ka ga yadda suke sallar, abin zai baka tsoro, zai baka tausayi. To wannan fa jama'a ita ce fa majoratin al'ummar da muke rayuwa a cikinta. Mutane fa ba su fa iya sallah ba fa. To sallah ma kenan wanda kowa ya yarda ita ce ma addinin. As-salatu imaduddin. Sallar da take gimshikin addinin, kowa ya yarda rukuni daga rukunan addinin. Mutane ba su samu lokacin da za su koye ta ba, kuma kullum suna yin ta sau biyar. Amma kuma shedan bai ba su sun samu lokacin da suka je suka koye ta ba. To fa ma baluka da sauran abubuwa kuma. Babin kasuwa, in manomi ne, hukunce hukuncen noma, shi bai ma san ma noma tana da wasu hukunce hukunce ba a shari'a, wala bai sani ba. Layin abin da ya shafa hayar gona, duk mun karanta babubukan, bai san wannan ba. Haka in ɗan kasuwa ne, bai san komai ba, kawai haka yake yin kayansa cikin duhu. To sallar ma da ya yadda, ai yanzu ko wani jahili ne yake so ya zagi malami, ka jace malaman nan sun daina magana akan tsarki da alola da sallah, sai su je su shiga wani abu daban. To kaga kenan shi a wajensa tsarki da alola da sallah su ne me? Su ne addini, ko su ne in za a yi magana ya kamata malami ya tsaya iya nan, shi a fahimtar da yawa daga cikin gama gari. To sai kaga da tsarki da sallar da alolan, mutum nawa suka iya? Mutum nawa suka iya? Ka duba in aka kama masu laifuffuka ana musu irin interview ɗin nan, wani in aka ce to karanta Fatiha, sai ga Fatiha ta gagare shi. Fatiha fa sai ga ta gagare shi, sai ya fara kawai ya ce kai wallahi iya nan ya iya Fatiha. To shi yasa wannan al'ummar idan ka fahimce ta sosai, to akwai abubuwan da yawa da ba za ka tsaya maka ɓata lokacinka a kansu ba. Saboda wannan al'ummar babban abin da take buƙata, a ta zaburar da ita, a ta zaburar da ita ta koma makaranta, ta gane cewa neman ilimi wajibi ne. Kuma jahilcin nan da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce a ƙarshen duniya zai yawaita, to shine yake ta yawaita. Majalisan ilimi za su yi ta lalacewa, za su yi ta mutuwa. Kuma abin da yake faruwa kenan, majalisan ilimi kullum lalacewa suke. Mutane suna ƙara shagala da duniyarsu, ba su da lokacin da za su je su koyi lahirarsu. Babu abin da ke gabansu sai maganar duniya. To kaga idan ya zama irin su sallah mutane galibi ba su iya ba, to kaga babin su kasuwanci, su aikin gwamnati, ai wannan ka ai ba magana ba. Amma ɗauka cewa addini dama yana ma da ta cewa a cikinsu ba. To wallahi kana sa ido kana lura, wa'annan irin gidajen man da irin masallatan nan na kasuwa, wato idan za ka je wannan, kuma ba wata kasuwa fa banda wata, kowace kasuwa ce da ka sani, ka je ka ga inda in azahar ko la'asar ta ake zuwa a yi sallah a kasuwa, ka je ka ga ya mutane suke yin sallah. Za ka ga abin tausayi, za ka ga abin mamaki, za ka ga abin takaici, abin bakin ciki, yadda mutane suka yi nesa, suka yi nesa, suka yi hannun riga da addini. Allah ya kare mu.